Muhimman batutuwa kuma mu yi fashin baki, mu yi sharhi. Muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata, mu yi hasashe akan wanda za a yi. Haka zalika shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi, tun daga 'yan kallo, 'yan dambe, makaɗa da kowa da kowa. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu aikowa da tambaya, da masu ƙalubale, da masu yin gyara, da masu yin fatan alkhairi. Haka zalika akwai kuma wasu masu kallon waɗanda muke magodiya ta musamman, waɗanda suke tallafa don ganin shi wannan shirin koyaushe ya zo gare ku. Akwai Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai Alhaji Sa'idu na Maiduguri, akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada ta Abuja, akwai Alhaji Baba Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna, akwai Nusa Mai Agogon Hannu na Sokoto da shi da Usman Shagari da Alkasim da Bashir Mai Gona, haka zalika da Alhaji Babangida. Idan muka je Kano akwai Shamsu na Gwammaja da Kebi Kano da Alikoki da Alhaji Abdulrahman, dukansu a garin Kano. Haka zalika masoyanmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Niger, Kamaru, Chadi, Ghana, Libya, Burkina Faso, Liberia, Sudan da dai sauran duk inda ake kallon mu, muna yi muku godiya ta musamman. Saudi Arabia, Oman, Belgium, United States of America, Ingila da dai duk sauran faɗin duniya da duk wani mai jin yaren Hausa, muna yi masa fatan alkhairi. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu, shi kuma Shagon Hassan Niga wanda muke gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Idan na je gun haɗin gara, muna godiya ta musamman ga Alhaji Sanusi Coach na wato gun haɗin gara. Idan mun ka tsallaka gaba kaɗan muka yi tudu, wato godiya ta musamman ga masu kallonmu kamar wato shahararren tsohon ɗan wasan damben nan wanda ya yi yaƙi na gida, wato Buba Kiski na Tudu. Yaƙin ku hirgizan marmaro an ka ce arna sun sha wuya, Shamsu, musulmi wallahi sun sha.
A shi dai shawar ya kana ta shawar ce.
To wato Buba Kiski ya sha wuya. Shamsu.
Na'am.
Bayan dai duk wani hasashe da ake, bayan wani duk abin nan, akwai maganganu guda biyu da nake so mu yi magana kansu.
Wannan gaskiya ne.
Duk da ɗan taɓa kalasa ne na abin da zai zo cikin azumi a cikin shirin mu da muke yi na Barka da Shan Ruwa, amma ina son mu ɗan yi duba kaɗan yanzu kafin wannan lokacin ya yi da zuwa, in Allah ya sa muna da rai da lafiya.
Gaskiya ne.
Sannan wannan wasannin da aka sa Maraban Yanya da na Katsina, duka ina so mu yi magana kansu a taƙaice, amma za mu fara daga Marabashansu.
Na'am.
Duk da mun riga mun yi ta magana akan shi wannan dambe, gidan Idris Ɓamɓarewa yanzu ya zama kamar wani gida na raba gardama, Shamsu.
Eh, sosai, tabbas.
Duk wata gardama da ko wata abu da ya ƙici ya ƙicin yiwa,
Ko wani dambe da ake ganin cewa yana da wai haɗawa, shi sai ya haɗa shi.
yana da wai Haɗawa sai ya kira, sai ya haɗa shi, sai a yi shi kuma.
No, sosai, tabbas.
So da yawa nan ma gardamar ta ke karewa da Sabanin dai ta Alasan da Dogon Dogo ita ɗaya ce dai kuma ya yi ya ƙoƙari ne duk yasa yasa yasa.
Eh, sosai. Duk gardamomin su kare na wannan daidai gwargwado. Yawwa, da Dogon Dogo Yasa yasa akwai lokacin da ba ma ranar da irin ake dambe ɗin nan ba da yamma sai da Dogon Dogo ya dambe da Alasan.
Ba so guda ba,
Ba so ɗaya ba. To gaskiya dai an yi ta dai da kuwa din ne dai.
An yi ta da kuwa, shi dai wannan damben bai yi gwani ba kasance.
Wanda dole aka jinjina ɓanɓarewa nan dole dole.
Bari mu koma mu gani gobe in Allah ya kai mu, wato 19 ga watan ɗaya kenan, Shamsu.
18.
18 gobe ko?
Yau muna 17.
Yau muna 17, to a gafarce ni.
Insha Allah.
Gobe 18 ga watan ɗaya shekara ta 2026 akwai gagarumin ajon shahararren ɗan wasan damben na wato Autan na Aisha, wanda shi ma kamar yadda muka saba faɗi ya ba da tashi gudunmuwa sosai, kuma ya riƙe gidan Idris Ɓanɓarewa, ya daɗe yana buga dambe. Kusan in ce dai tun wannan dawowar, tun da Dogon Messi ya buge shi, har yanzu ba a samu wani ɗan dambe da ya sake kashe Autan na Aisha ba. Shamsu, kafin mu je maganar ajon shi da sauransu, a me za ka ce kan shi Autan na Aisha da kuma wannan ajo da za a yi mishi?
To ina mai fatan alkhairi da Allah Ubangiji ya sa a samu alkhairi ga wannan ajo nashi, duba da ya jima cikin wannan gidan daidai gwargwado, don ina ji tun lokacin da ya bar Sokoto nan.
Yake a can, kuma bana tunanin ya je wani wuri bayan can Maraba ɗin. To kaga dukkan wani abu da ya kamata a ce irin na girmamawa da cancanta ya kamata a ce an yi mai wannan gidan. Kuma kamar misali, ya ɗan yi bige-bige still cikin gidan wanda a kila akwai mutane da yawa wanda ya faranta musu rai.
Gaskiya ne.
Musamman magoya bayan su na ɓangaren Gurmaɗa wanda yana kyautata zaton insha Allahu zai samu alkhairi wurin mutane.
To muka duba irin yaƙin da shi Autan na Aisha din yayi da waɗanda ya buge, bari mu gani: ya kashe ayi kullum, ya kashe Jiniyo Ramadan, ya kashe wa zan ce, Autan Garba ko? Autan Garba ne ko wane ne?
Eh.
Ya kashi Shagon Bahagon 'Yan Sanda Abdullahi, ya kashi ga wannan gada daga baya baya wannan da Allah ka tuna min su, dan daba Autan Dan Bunza ya mai kusan kisa biyu da daidai sauran abin nan. Kuma a damben ya yi ta yin ɗauki ba daɗi da Alasan.
Ya dai dambe da Alasan.
Ya yi dambe da Alasan ba kisa. A gaskiya dai a ci muna abin da dai za a ce gaskiya ya yi iya nashi ƙoƙari.
Duk yadda ake babu yadda ya daidai gwargwado ya kwatanta yi.
Ya kwatanta nashi ƙoƙari. To fatan da muke shan su wannan ajon da za a yi ma Autan na Aisha, Ubangiji Allah ya sa a yi lahiya.
A ƙari lafiya.
Ƙare lahiya.
kuma Wasannin nan Allah ya sa kai ga ai su kansu lafiya, a ƙari lafiya, kuma shi Allah ya sa ya samu abu mai yawa. Kazan shi ne nake ce ma nake ma magana kudu za a mutum ajo zan ce Allah Ubangiji ya sa a cika mai jaka.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Me yasa damben Alasan da Garkuwar Cindo bai ɗau zafi kamar na Alasan da Ali ba kafin wanga lokaci, ko tallatawa dai kawai da yadda mutane sun kasa wannan damben gare su
Abin da ke faruwa shine-
kamar damben ma yanzu mutane ba su bashi.
Yau wato shine nake so na yayi daman mu faɗuwa nan dai.
To.
Alamin abin da ke faruwa shine, kamar yadda ko da yaushe idan na zauna ina ma bayani, ina gaya ma cewa kisa yana cikin babban jigon da ke sa a so dambe.
Abin da kisa. Haka ne.
To sun yi ta damben nan ana ciyuwa ba kaɗan ba, saboda kamar na san damben su na ƙarshe wanda aka yi Kano ne, wanda suke turmi ɗaya ɗin nan gab da Alasan zai zo damben mota final. Aka yi turmi ɗaya ɗin nan, duba da cewa kamar ranar Alasan duk duka ya yi ma garkwacin doshi, amma dai faɗuwa bata zo ba duk da turmi ɗaya ne. Wanda ka san a lokacin mun yi shiri wanda na yi hasashen cewa to lalle ko Garkuwa bai faɗi ba, to zai sha duka.
Shi ma ya kai jirage ba.
Ya kai a'a, ai Garkuwa dan nan ne wanda ƙarya ake ga cewa ya mutum ya riƙe shi ya bibbige. Ai da kaji an ce an ci na jaki, shi ma Garkuwa ya yi an yi mai ne yayi. In dai ba irin wanda Alƙanan Bello ya mai kwanan nan ba.
Na nan Sakkwato ko?
Eh, da na can Maraba ɗin.
Gaskiya ne.
To gaskiya dai Garkuwa ba dan dambe ne wanda zaka ce wai ai wane ya kama shi yana tudu kowaye, a baka isa ba gaskiya. Lalle ba yau dan adam din da ko kana bige shi ya bi shige ƙasa. Gaskiya bai yiwa in yadda cewa Garkuwa zaka bi shi kawai kana ta dukan shi wai a ce shi ya ƙyale ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To shi wanga damben, Shamsu, idan damben nan ya yi kisa gobe, mi damben ke nunawa? Ya canza salo kenan, za a ga canji ga Ya fara
Ya ɗauko zafi. Ya ƙara wani mugun zafi ne a yanzu. Don na san idan dai har yayi kisa, to lalle lalle cikin ɓangaren nan biyu duk wanda aka bige sai ya buƙaci a bashi, sai ya buƙaci fansa. Saboda me? Saboda kowa buƙace ki.
Kuma ko ya kashe ko a
Ko a sosai. Sosai. Saboda me? Saboda abin da zai sa abin ya ƙara haka, saboda an yi ta yin damben nan babu iyaka. Gidan damben Sokoto lokacin da aka buɗe shi an yi wannan damben, wanda kuma ka san yadda damben ya yi ko a ranar.
Gaskiya ne.
Duk na ga kamar ranar misali Garkuwa ya yi a wata abin nan haka wanda in ba ma irin shi ba Ya miƙe, wanda shi ma kuma ya yi ma Alasan.
Mai na kara aka ce. Kwarai da
Amma dai still damben da bai yi gwani ba.
Bai yi kisa ba, gaskiya.
An yi haka Kano, za a yi jina-jina a rabu, amma dai kuma babu kisa.
Kuma an yi shi Maraba wannan ina karo na biyu ne da aka sake.
To yanzu ana buƙace ne da wannan damben.
Haka.
Idan har ya kisa, to lalle lalle wannan damben yanzu ne ya fara zafi. Wannan ni a nawa ɓangare ina kyautata maybe zai kisa.
Kana kyautata zaton damben nan abin nan zai kisa.
Eh, zai kisa sosai. Sosai.
Akwai dambe wanda aka kamar yadda mutane sun ka riga sun ka ga an yi sanarwa akan shi, shine damben Dogon Dogo da shi da Sarkin Dambe Ali Kanan Bello, wanda wato kamar maimaici ne na wasan ƙarshe da aka buga na cin sarautar Dambe.
Dambe.
Shi wannan damben, Shamsu, shi ma ban ji ana tallata shi sosai ba kamar na wancan, tunda shi yana yin kisa haɗuwa uku ne kisa, haɗuwa huɗu ne kisa uku an kai.
Kisa uku. To ka san me ke faruwa?
Akwai wani abu da ke ga dambe. A yanzu cikin situation da ake ciki yanzu, dambe na ƙarshe da aka yi tsakanin Dogon Dogo da shi Alƙanan Bello shine na damben sarauta. Daga bayan nan Alƙanan Bello ya yi dambaye da yawa da still dai, amma dai ba da Dogon Dogo ba. To a yanzu daidai gwargwado Dogon Dogo ya ɗan yi sanyi kaɗan bisa gada da inda aka fito. Ba ina nufin ya rage dambe ba, ba ina nufin ya rage ƙarfi ba, a'a, ina ma magana ya rage zafi.
Ya rage yawan dambe dai.
Saboda Sosai yawan dambe yakan jima yanzu ba gama ya yi dambe ba.
Kuma ya dawo ya damben kuma yana kisa.
Yana kisa.
Kana tuna ya buge Shagon Nada da ya buge Dogon Cisco ga wasan kuma Bahagon Kaga ba za a ce
Sosai. Ga wasan nan Argungu ya zo ya bige Dogon Jamilun Bangi. Ai da mun kasan tun can baya a
Kuma ya tauna ya kashe ɗan yalon tula.
Zan ce ma ya yi sanyin da nake cewa shine yawan damben shi a da. A da ban tunanin yadda za a yi a cikin wata ɗaya a ce Dogon Dogo bai dambe bakwai ba ko takwas.
A ga wata sai dai muka magana sha.
To shi ne maganar nake ma ya yi sanyi ga dambe, shi yasa ka ji na ce ba ina nufin ya yi sanyi ga ya rage ƙarfi ko wani abu ne da ke magana ba ga damben. Damben Argungu, tsakanin da Allah, ganin takun damben zuwa inda aka zo, daman a yanayin damben Dogon Dogo shi kamata ce wannan damben. Duk wanda ya bige Shagon na da ya bige Dogon Cisco, to yana ganin duk wata gasa da za a yi na duniya ai ba duk wani zaka sanyi wanda za a ce misali.
Wannan
To amma issue ɗin da nake ina fahimta, ina fata ka fahimci inda nake magana.
Na fahimce ka, na fahimce ka.
To sai a yanzu Ali Kanan Bello yana wani form wanda yanzu kamar in ce Gurmaɗa sun dawo wa wasan Ali Kanan Bello ma ake din still.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda a an zo ya koma ɗan tashe, ya dawo ɗan tashe.
Kamar ya koma ɗan tashe.
Thank you very much, shi nake tsince. Misali kamar nan ya zo ya yi dambe da Bahagon Alka'oci. Bahagon Alka'oci ya bige shi. Aka zo ya yi dambe da Garkuwar Cindo. Na farko babu kisa.
Haka ne.
Ya yi na biyu, Garkuwar Cindo ya bige shi. Me mutane za su yi tunani? Har wani ya zo da ɗan jarida ya yi bayanin cewa ma shi wayannan kashe-kashen yanzu ma an ka fara. Kuma shi yana da ma wasu 'yan wasa na shi ta yawa da sai sun zo sun bige Alƙanan Bello. To sai gashi sai aka zo Alƙanan Bello sai ya koma ya je can ya cimma Bahagon Alka'oji Maraba, ya daddake shi, ya bige shi. Aka zo aka sa mai dambe nan da Garkuwar Cindo naira miliyan 1, wanda aka zo over confidence a ranar, wanda shi ka shi Garkuwar Cindo over confidence ya zo. Amma idan ka kalli bige wadda Garkuwar Alƙanan Bello ya yi mai, wanda ni har gobe ina kallon damben dariya nake, din yadda naga Alƙanan Bello ya riƙa Garkuwar Cindo cikin wai ɗan ƙanƙanin lokaci wai ya bige shi, wai naga Ali ya juyo wai ne ya bige mutum damben miliyan 1.
To ka san shi wasa ka dama.
Aka sake sanya dambe Maraba. Kai, ban barewa mutumin kirki ne wallahi. Aka sake sa dambe Maraba.
Ya ce a zo a
Garkuwar Cindo ya shigo ya yi bayanai na duniya, ya cika ya batse, ya cika baki yadda rayuwar shi ke so, duk da ya kai ya yi. Wanda Alƙanan Bello bai shiga garin ba sai daren da ma za a yi dambe, kamar zai yi dambe ne gobe ba. Kakkamanta damben da ya daga Kwacin nan Sokoto, da ya sauko daga mota bai zarce ma ko yana fa sai gidan dambe kawai. Ya baro Maraba ya kwana Funtuwa, daga Funtuwa yana shigowa zuwa cikin gidan dambe ya zo ya bi Garkuwar Cindo cikin minti 1.
Gaskiya ne.
Aka zo can Maraba ɗin aka sanya rana da daddare ya shiga ma za a yi damben gobe. Aka zo duka duka damben da daga taka shi har kammala shi sakan 15, 17.
17 ne.
To yanzu su duk Gurma da mafi yawa sun hip hop akan Garkuwar Cindo. Dogon Dogo bai iya yi ma Ali Kanan Bello irin wannan kisan da Garkuwar Cindo ya mai ba da Bahagon Alka'oji. Ka duba duk za ka ga one shot ne, sai an auna ne aka je. Su suka yi mai, sai gashi ya dawo ya rama ya daɗa. To yau sai an ka ce gashi da wani za a zo a yi. Ta za a yi Gurma da su suna ta ihu? Ai abin da zai kashe musu jiki cewa duk wanda aka haɗa yanzu, duk wani confidence su sun yi shi ne akan Garkuwar Cindo. An ga yadda aka zo aka ma Garkuwar Cindo match biyu.
Gaskiya ne.
An zo an ga yadda ake Garkuwar Cindo match biyu, duk da match ɗaya still kuma akwai takardama, amma dai me bi Garkuwa ya bige shi, Bahagon Alka'oje ya bige shi, kisa biyu aka mai kenan ko? Ya bige Bahagon Alka'oje, ya rama da na Garkuwa kuma sai ya raɗa mai. To yanzu ba yadda za a yi, idan da a ce an san wanda da an taka zai bige Alƙanan Bello ne, da yanzu ko ina duniya ta ɗauka ne.
Idan muka duba a sauran wasannin da za a fafata, akwai dambe tsakanin wato Da aka bayyana tsakanin Ayi Kullun da Manu Ganin Garkuwar Cindo, wanda shi ma Ayi Kullun ya daɗe, satin da ya wuce an kai mishi ajo, Shamsu.
Eh, sosai, tabbas tabbas.
To ana kyautata zaton cewa wannan damben akwai shi.
Na'am.
Ayi Kullun da Manu Ganin Garkuwar Cindo, Shamsu. Da na an yi Sakkwato gaban ka.
An yi shi Sokoto sosai, an yi shi can Maraba kuma ba da jimawa ba.
An yi Kano, an yi wurare da dama, kuma dambe ne shi na shawa ga yadda dai Ayi Kullun ni ya taba gaya man. Ban sani ba gaskiya ne ko ka san dan dambe kan haɗi magana kuma ka je ka bincika ka isko da gyara cikin ta, ya ce me ya kashe Manu kisa uku, shi Manu bai taba buge shi ba.
To ni dai na taɓa ganin hoto ɗaya. Gaskiya. Hoto ne na gani. To amma me irin yanayin yanzu yadda aka ci gaba, idan aka ci kawo hujja, abin da ya kamata a ce yau ka ba da bidiyo.
Bidiyo ne wannan. gaskiya ne.
Allah akalla. To gaskiya kaga idan mutum ya ce zai yi kutse a nan, wani issue ne daban. Ni dai na san da na ga hoto ɗaya.
Wannan wasa za ta kyau.
Tana kyau sosai ma. Ai an yi ta a nan Sokoto din still.
Gaskiya.
Saboda iyaka abin da ke faruwa shine damben Manun Garkuwar Cindo da Ayi Kullum ba dambe ne wanda ke irin mugun saurin kisa ba. Ka san me yasa? Saboda akwai ta ɓangaren da suke da yanayin dambe. Kari kari, hannu, dafa, duk kowa na haka. Ka gane?
Haka.
Shi garkuwa shi a Ayi Kullum yana haka, Manu yana haka. Sannan Manu ba dan dambe ne wanda ake zuwa a tsaye da kafa, ka gane? A ce a ɗauko za a ci gaba da ɗaukowa ana rufewa ne ba.
Gaskiya
To shi yasa damben shi bai cika yawan irin kisa. Amma dai ina da kyautata zaton cewa ko gobe ko damben bai yi kisa ba, lalle lalle za a yi dambe wanda yake da dambe.
Zai yi shawa.
Wanda ake kira dambe.
To.
Duk da yanzu kacce sai na yi hasashe, zan ce ma yana iya samun sa'an Manu, Manu yana iya samun sa'a shi, saboda a yi kullum yana da wata aƙida yanzu wadda da ita aka samu sauƙi yana bige shi wani lokuta.
In yayi kafa a riƙe.
Shine ya yi kafa a riƙe, wanda Buhari Shagon Yalo haka yayi suka yi da shi.
Ya yi mai biyu.
A watan na Aisha ma haka.
Gaskiya ne.
To gaskiya.
To Shamsu, bari mu diba wani ɓangare na abin da muke so mu tattauna. Shamsu, akwai zaratan 'yan dambe wanda kafin zuwa yanzu mun sa ran cewa za su zama hit a wannan shekara, za a yi yayin su. Cikin su ina ganin babu wanda ke ƙoƙari kamar Dogon Bahagon Zayyano, ko?
Eh, babu.
Ka cikin duk waɗanda misali mun kai hasashen za su iya zama
Babu. Babu. Lalle lalle babu.
Me ya bambanta shi da saura? Don ni zan kawo maka magana wani ɗan dambe da nissa ran shi.
To Dogon Bahagon Zayyano bai da katsauni. Idan na ce katsau, bai da katse ma dambe. Ba dan dambe ne wanda zaka ce duk lokacin da zaka zo ka kawo duka bai nan ba. Sannan yana ba wai a'a dole dole sai ya samu dubara, dole sai shi da dubara ne baka kai a jikin shi ba, shi dole dole sai ya kawo. Shi yasa ke ganin yana bige-bige. Kuma a yanzu a ƙasa a gurin ma ni na faɗi na ƙara na ta wallahi tallahi babu ɗan damben da ke da zafi irin shi. Ba mai bige-bige kamar Dogon Bahagon Zayyano. Babu shi. Idan ya zo Sokoto yana yi. Idan ya je Kano yana yi. Duk inda Dogon Bahagon sun je daidai yayi. To daidai ne, eh, na'am. Yayi.
Ya je daidai, wannan gaskiya ne.
Ya dawo nan Sokoto ya tusa.
Ya je Gwagwalada.
Wanda daga ƙarshe ma ya je Gwagwalada yayo. Ya bibbige su Dogon Messi su ci abancan. To da wanda daga ƙarshe wani lokutan ma a nan so don Sokoto idan aka ɗauko bai da abokanan dan muke sa ma ya bar gidan nan Ya tafiya shi.
Ya bar gari ya taya. Tunda abin inda ɗaya ne kaɗan bashi.
Abin inda ɗaya ne kuma kaga yadda mai ya mai sai shagon na dada.
Sai shagon na Amma dai shi Shagon na dada gaskiya kam.
Idan bensu na ƙarshe da ƙaya ya fita.
An kai ruwa rana. An kai ruwa rana ƙwarai da gaske, eh.
Amma dai me abin inda shi ya riƙa san amma abin nan yake ya mai.
Kashin na ila ne ya
Yawwa, ya bige Dogon ɗan Tagayi.
mai. Ya buge Dogon ɗan
To don haka gaskiya Dogon Bahagon Zayyano babu yadda za a ma ka haɗa shi da wani. Kuma idan yana dambe haka, dama irin su suke tasiri ga dambe, kuma shi kan shi Dogon Dogo abin da ya kawo shi inda yake kenan yanzu.
Personally ni dan damben da wato Shamsu nake kyautata mazato, nake sa ran cewa zai iya zama wani abu kuma zai yi matching ɗin duk su dogon dogon nan, su Dogon Bahagon Zayyanu, su a Dogon Sarƙa wace tsiya, ina ganin har nake ta hasashen cewa zai iya mamaye su ma, shine Dogon Shagon Ɗan Ladi na Geza.
Ok, Dogon Ɗanladi.
Ni personally wannan ni abin da ni hasashe ne kafin ina sa ran a rinka faɗi ne ma yadda ake faɗin duk wani ɗan dambe Najeriya.
Ina yi wannan bayanan ne Saboda duk abin da suke buƙatar da shi.
Saboda duk abin da suka da shi, kaga dogo ne, kaga yana da hannun kisa, yana da lissahi, yana da dubarar dambe, amma har yanzu ni dai ban ji yayi wannan sparking ba, ban ji yayi clicking ya tafi ba.
To ka san
Menene matsalar Dogon Shagon Ɗan Ladi na Geza? Saboda gaskiya wannan ɗan dambe ya kai ɗan dambe.
Kamar yadda na gaya ma Sosai ya, kamar yadda na ma magana ne yanzu yanzu nan, na ce ma shi Dogon Bahagon Zayyanu ka tsauke bai da. To shi kuma ka tsauke gare shi a dambe.
Dogon Ɗan Ladi Geza?
Dogon Ɗan Ladi Geza ka tsauke gare ga dambe.
Mi aka tsaura Hausa?
Ai kamar misali a yanzu Idan za zo ka zo misali, bari mu ɗauko mu ruhe mai rabon bara ya yi kaya misali.
Tun da Hausa su wannan ce.
To shi ba a haka da shi, shi sai dai ya gauce. Ko yaushe shi abin da ya fi buƙata kawai ya sace ka ne ya bige ka. Amma shi wai a zuwa tsaye da kafa, na kalli damben shi ya ba a ƙirga. Sannan yana daga cikin mutanen da ni har yau a Gurmaɗa suna birge ni, saboda ko ka so ko ka ƙi, ka san mutumin kirki ne. Amma a dambe, yadda yanayin damben shi yake, idan dai bai canza ya zama cewa yana ba da rai ga dambe ba, still zai riƙa sai dai ka zo ko wannan lokacin kaucewar shi yake sai ya samu ya ma dubara ya kai ma duka.
Haka.
To in dai haka zai dambe, wallahi ba inda dambe ce zai je, saboda ya akwai yayan shi.
Gaskiya ne.
Bahagon Ɗan Ladi Geza.
Haka.
Haka yake?
Ba haka yake ba.
Bahagon Ɗan Ladi Geza yana da dabarun dambe.
Wannan gaskiya.
Amma shuwali yana tsayawa in ka zo shi ma ya ɗauki hannu ya maida ma. Duk da na ga ai mai wanda ɓannan mota kwanakin nan.
Eh, to ai ka san dambe shi
Dambe ma haka yake. Kuma mutane su rinka fahimta, idan muna shirin nan muka ce wane ya bige, wane ya bige, ba muna nufin in muka ce an bige kawai kai abin kunya ne ba, a'a.
Gaskiya ne.
Ranar da duk za mu yi magana, kai ma za mu faɗin duk wanda ka bige, ba matsala ne ba. To gaskiya wannan abin, duk ɗan damben da ke da irin wannan damben za ka ga duk yadda yake da ƙarfi. Ka duba Dogon Ɗan Ladi, gashi dogo, gashi da faɗi, ga ƙarfi, ga hannun kisa. Amma saboda dai wannan issue ɗin na katsau na ba zai iya tsayawa ya zo ya tsaye da ƙawa, ka ɗauko na ɗauko mu zo a rihe ba. Silka gaba inda damben shi ya je, wanda Shagon a Gantsare yana daga cikin wanda ke da irin wannan yanayin damben, wanda ya kamata duk a ce damben su ya wuce nan. Amma saboda wannan ɗaya issue ne, yanayin dambe kenan nasu.
Shamsu, ɓangaren Jamus.
Gaskiya shi yasa ko ina bai je ba.
Ko yaushe ina magana kan Shamsun Autan Ɗan Bunza Shamsu. Ina magana kan wannan, ni na ga wasu qualities da ke ga wannan yaron. Yana da zati na dambe, yana da muruwa, yana da tsawo, yana da hannun kisa, yana da mi. Wai mi ke damun Shamsun Autan Ɗan Bunza shi kuma?
To Na farko dai shine Alhamdulillah, na so na ina jin da a'a, shi ba ka tsabu ma.
Shi ma ka zo gare?
Ai ba zan ce yana da katso kamar Dogon Ɗan Ladi ba, saboda nan gidan a nan Sokoto misali ya yi dambe gabana, ya yi dambe Katsina gabana da wurare. Abin da ke faruwa shine Shamson Autan Ɗan Banza akwai wata a shi kan shi abin da ke damun shi wanda ba zai bace je ko ina ga dambe ba.
Menene?
Shamsu Autan Ɗan Banza lokacin da ya zo Sokoto, akwai ran ya yi dambe nan da Aljanin ya hayya, kaga yadda damben sa yayi.
Kwarai.
Mai katsauna dambe yadda yake yayi?
A'a.
Ya tsaye da kafa suka yi dambe.
Haka.
Ya yi da Garko Aliyaro a nan garin.
Kwarai.
Ya yi da Bahagon Umaru mugun dambe. Wanda ina ji tun ranar da aka buɗe gidan damben nan da ya tsaye da mutum tsakiyar fili a tara mai kuɗi.
Ba a tara maka Shamsu ba.
Ban ga yadda an kai kamar yadda an kai ma Shamsan Autan Ɗan Banza ba.
Gaskiya. Ya tafki na wala.
Mi ake dubi ya samu karɓuwa oba wurin Sokoto, kawai Shamsa Autan Ɗan Banza ya buga yayi wani wuri. Wanda tun a lokacin har wanda ya kawo shi bai sake neman shi da cewa zan dawo ko wani abu ba. To Shamsa Autan Ɗan Banza yakan koma ne ya samu wuri gefe can ya zauna yana damben shi.
Inda ba a gani ne, inda ba a Tunda zaman da ya maraba har ajo an yi mishi maraba nake tunani.
Inda ba a ganin shi. Yawa. To.
To amma Shamsu ni ban san kisa nawa ma ya yi maraba ba.
Abin da nake so in nuna ma shine Damben da gidan damben da ke da Alasan a yi kullum Junior Ramadan kai ganga gare ka kai dan matashi nan ka ce can ka je ka zauna, kuma ko ka yi kisa ba za a kisan da ka yi ba, ko ka taka da musamman ma kuma ba da ba yawan dambe yake ba.
Yana da ƙiyar dambe. Eh, sai in dai bai kashi na ƙwarai ba.
Yana tsoron dambe.
In ya kashi na ƙwarai ana cewa ba a faɗi.
To ya haɗu da na ƙwarai ɗin idan baya yawo gidajen dambe.
Gaskiya ne.
Yanzu a can Maraba a lokacin da waye ke dambe? Misali idan na ce a lokacin zan kawo ma, zan ce ma misali Dogon Dogon Mai Takwasara.
Bai yi da shi ba.
To a Autan Aisha.
To ban ga damben su ba gaskiya.
Ah, to ka gani shi Dogon Ɗan Ladi.
Ya dai dambe da Dogon Shagon Ɗan Ladi Geza sun yi mai dambe mai kyau.
Akwai kisa?
Sun yi da Bahagon Alka Oje duk ba
Akwai kisa. Shine issue da nake gaya mana a nan. Amma yanzu yau da za a ce ya bige Dogon Shagon Ɗan Ladi Geza, a ba shi ba ma dai, a janye shi gefe, a dai ce ya bige Autan na Aisha ko kuma a yayi wani mugun dambe da Dogon Dogo, duniya ta gani, wannan zai sa ya fito ko ina ka je.
Tunda sun taɓa yi so guda babu
Sun taɓa yi so guda amma ba a yi ba, ta ya za a yi a san da shi?
To gobe in Allah ya kai mu Shamsu za mu taɓa sauran, kasancewar ka san wurin aiki ne. Jama'a, nan za mu dakata.
Gobe za mu ɗauko wasu 'yan dambe waɗanda muka ganin su sun yi spark da waɗanda kuma sun ɗan, ko kuma za mu yi reserving wannan.
Kuma ni akwai ma yaran da na in gobe in mun zo in ka ban dama, wayanda a shekara da za ta kama nake tunanin cewa dole dole za a dama da su a duniya.
Ina da Bahago Shansu.
Kai kai kai, a kana da Bahago.
Wallahi insha Allah sai ya samu training.
Kana da Bahago.
Za ku Za ku ga Bahago.
Kana da Bahago. Lalle kana da Bahago.
Ya, amma ni
A Bahagon Al'amin balbalin bala'i.
Ni ɗan kallo nake.
Wallahi.
To jama'a.
Wallahi akwai Bahago ta yi. Wallahi duk wani matashin dambe ya sani ba wasa ce ba. Nan ko ce zari na rantsa da Allah akwai Bahago ta yi.
A A madadin kai da ka ba mu dama mun ka tattauna da kai Shansu, da duk waɗanda masu kallon mu na faɗin duniya, ni Al'amin Sakkwato nake cewa Shansu mu huta lafiya.
Bahagon Al'amin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.